Gaskiya, tsakani da Allah, kuka a halin da muke ciki a yanzu ba zai mana wata rana ba, ba shi da wata fa'ida a tare da mu.
Malam, malam, dole na yi kuka. Wallahi, da haihuwar Lami gara ɓarinta.
Kai, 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 kai. Kyauta ba. Ai baki san dalilin abin da Allah ya sa Ubangiji ya ƙirƙiri halittarta. A cikin miliyoyi, a cikin miliyoyi halitta ya waro ta ice ita yake buƙata ya halatta ya sako a cikin duniya. Baki san dalilin haka ba. Abin da na sha gaya miki shine dai zan gaya miki a yanzu. Dukkanin musiba, dukkanin bala'i, duk wani abu da kika sani wanda yake samun mumini ko kuma musulmi a duniyarsa, wani alheri ne ko wani buɗi ne a tare da shi gobe da kiyamarsa. Da yawa mukan yi kuka akan wata damuwa, wannan damuwa kuma ita ce tafi mana. Shi yasa Allah Ubangiji ya zaɓe mu, ya saka mu a turba ta Islama, ya sa muka yi imani. Kuma Ubangiji a cikin irin gwamnatinsa, a cikin irin gwamnatar Ubangiji, ya khurujul hayya min al-mayyiti wa ya khurujul mayyita min al-hayy. Ubangiji ina iya sarrafawa duk inda ka kai da kyau da ɗabi'a, sannan ya fitar da wani mara kyau a jikinka. Duk inda ka kai da lalacewa da ɓaci, sai ya fitar da wani mai kyau a jikinka saboda irin gwaninta tasa. Kuma dukkanin abin da Ubangiji ya yi da dalilinsa. Allah Ubangiji ya sha jarrabar bayan Allah gingin gingin da ‘'ya'yaye marasa kirki irin wacce mu aka jarrabe mu da ita. Kuma suka haƙura. Ki dubi annabin Allah, manzo wanda yake manzo ne a cikin manzannin Allah, ina cikin ulul azmi minar rusul, manya-manyan manzanni guda biyar wanda Allah Ubangiji bai yi kamar su ba, yana cikin su Annabi Ibrahim. Haka Allah Ubangiji ya jarrabe shi da mahaifi ko ku ɗan uwan mahaifi, kamar inda wasu malamai suke faɗa. Gunki a matsayinsa na manzo, gunki yake ɗora masa a kansa yi talla, amma saboda tsananin biyayya da take kansa na mahaifinsa, bai ce ba zai yi ba, amma in ya ɗauka sai ya tafi yana talla, ina cewa wane ne zai sai abin da ba zai amfane shi ba. Hakanan Annabi Ibrahim zai je ya gama yawo da gunkin nan ya dawo bai sai da komai ba, ya haƙura. Daga ƙarshe da Annabi Ibrahim ya jure, me Allah yi masa?
To don haka kar ki sake yin Allah wadai akan haihuwar wannan yarinya Lami da muka yi. Ba mu san me Allah yake nufi da mu ba ya jarrabe mu da ita. Addu'an nan dai da muke yi ita ce za mu yi ta yi har Allah Ubangiji ya sa wata ran Allah ya dube mu ya karɓi addu'an mu.
Alhamdulillah. Alhamdulillah, Allah na gode maka. Da ka azurta ni da miji na gari. Allah na gode maka. Da ka azurta ni da miji na gari mai yadda da ƙaddara. Allah ka ba mu ikon cin wannan jarabawa. Allah ka ba mu cin ikon wannan jarabawa.
Ba komai, share hawayenki.
Wallahi tun da na fara tarayya da kai sai nake jin jikina duk wani iri. Ji nake ma kamar na ebo kayana na dawo wurinka na tare. Ko za ka anya ko za ka iya amsa na?
Me zai hana in karɓe ki? Ɗaki na ai na kowa ne, ɗaki na ai naki.
Zan samu abin nan ko murfi biyu ne?
Ai kin fi ƙarfin mu baki murfi biyu, sai dai mu baki gaba ɗaya.
Malam, ina yini?
Ba na buƙatar gaisuwarki. Abin da nake buƙata shine ki tashi tsaye, ni yi magana da ke ido da ido. Wallahi na yi da na sanin da ‘yata ta haɗa hanya da ke. Shi ne za ki zo saboda iya gulma da munafunci ki ce za ki gaishe da ni. Kar ki manta ba, ‘yata ita kaɗai na yi ba. Ba ni da kowa a duniyan nan daga ita sai uwarta. Amma a dalilinki, a sanadinki, na yi asarar su gabaki ɗaya. Wace gaisuwa kike da ita wacce za ki zo ki dubi fuska ta ke gaishe da ni? Ubangiji ya ɗora min haƙƙin tarbiyyar da ‘yata, na kuma tarbiyyar da ita. Duk wata tarbiyya ni ne na bata. Amma a sanadinki kika sa sanda kika lalata da duk irin tarbiyyar da na bawa ‘yata. Kika ɗora ta a mummunan hanyar da ba za ta ɓulle ba. Ta ƙarke a rayuwarta da shaye-shaye. Ta wace fuskar yanzu za ki zo ki kalle ni har ki ce za ki gaishe ni? Da yawa akwai matan aure da daidai suke da karuwan da suke cikin gidan bariki. Kar ki manta, kamar yadda Allah Ubangiji ya halicce ki, ya halicce ni, ya ƙaddara miki mutuwa, ya ƙaddara mu mutuwa, haka Ubangiji ya ƙaddara mana akwai ranar da za mu tashi a gabansa. Dukkanin mu halitta. Ban san da wani irin harshe za ki amsa wa Ubangijinmu akan dalilin abin da yasa kika lalata min yata ba. Ban san me za ki ce wa sarkin da ya halicce ki da dukkanin halittarsa da dukkanin mala'ikunsa a tare a lokacin da zai tambaye ki da wani dalilin kika lalata min yata kika sata a mummunan hanya. Ban san me za ki gaya masa. Ban san me za ki gaya masa ba. Wallahi, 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 summa tallahi. Da kin san irin abin da ɗan adam zai riska a ranar gobe alkiyama da irin duhunta da tashin hankalinta tsayawa gaban ubangijinsa. Da baki sha'awa kin aikata irin daidai da ƙwayar zarra irin abin da kika aikata mun ba.
Wallahi malam, ba ni da masaniya akan wannan zancen. Illa iyaka kawai tana so ta ɓata min kimana da darajana da kuke gani na da shi ne.
Allah shine shahidi.
Allah shine shahidi akan duk abin da yake faruwa a tsakanin bayinsa. So ba, ko me zaki ce akan wannan labarin da na baki? Baki da bakin magana. Baki da bakin magana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka kawo min ɗauki ga wannan bawan naka. Ban san abin da yake nufi da ni ba. Idan alheri ne Allah ka haɗa ni da shi. Idan ba alheri ba ne Allah kar ka haɗa ni da shi.
To zan rabu da ki, kuma rabuwa ta har abada tsakanina ni da ki, kuma ba zan sake zuwa gidanki ba. Kin ga barazanar aurenki ya zo ƙarshe.
Bana mantawa wata rana muna zaune ni da mahaifina muna fira. Kawai sai ya ji ihu a maƙota, sai ce in tashi in dubo me yake faruwa. Ina zuwa sai na tarar da Sabuwa ita da saurayinta suna rigima.
Me suke yi?
Suna ta hayaniya akan cewar kai ya ƙara zuwa mata gida, shi kuma ya ce ba zai haƙura da zuwa gidanta ba, kullum sai ya zo. Ke bari ki ji, a ƙarshe sai da ta yi yadda ta yi ta haɗa ni da shi. A sanadiyyarsa ne ma ƙarshe sai da na zama karuwar gida.
Turƙa shi. Yanzu gashi a sanadiyar haka ki rasa mahaifiyarki. Mahaifinki ma ba a san halin da yake ciki ba. Yanzu gashi a sanadiyar haka kin rasa mahaifiyarki. Mahaifinki ma ya shiga duniya ba a san halin da yake ciki ba.
Na yi alƙawari insha Allahu duk inda mahaifina ya shiga sai na nemo shi.
Kar ki damu. Allah ya amince.
Tunanin abin da kai min ba za a iya yi wa ƙanwarka ko ‘yarka ko ‘yar uwarka ba? Ka cutar da ni, ba na tunanin zan iya yafe maka cutarwar da kai min. Shi yasa a koda yaushe idan na yi sallah babu abin da nake roƙa banda Allah ya tsine maka. Tsakanina da kai Allah ya isa, kuma ba zan taɓa yafe maka ba. Don ka cutar da ni cutarwar da ba zan taɓa yafe ma ba.
Kaga in baka daina bibiya ta ba, to wallahi ni zan yi sanadiyyar ajalinka. Kai kana tunanin akwai wata magana da zaka faɗa min in tsaya in ji ka? Idanuwa na sun manta da kai, kunnuwa na sun daina sauraron ka. Don haka daga yau sai yau kar ka sake bibiya ta. Idan ba haka ba, kamar yadda na faɗa maka a baya, sai na zama sanadiyyar ajalinka.
Gaskiya ne Habiba, na gode da abin da kika yi. Amma ban taɓa tunanin zaki min haka ba. Kuma haka ya tabbatar min da cewa soyayya in dai ba ta Allah da Annabi ba, soyayyar ƙarya ce. Na gode.
Yanzu kai abin da kai ka kyauta kenan? Ka kyauta abin da ka yi? Ka lalata 'yan wani? Ka lalata tarbiyyar 'ya'yan wani? Sannan kai kake tunanin kai ma in ka haifa naka zai yi kyau?